A har kullum abin mamaki baya ƙarewa a ƙasa Najeriya. Wata sabuwa ta sake faruwa, inda sanatan Bauchi ta Tsakiya Abdul Ningi ya bankaɗo almundanar Naira tiriliyan 3, inda yake zargin Majalisar Dattawa ta yi cushen Naira tiriliyan 3 a cikin kasafin kuɗin shekarar 2024. Wannan al'amari ya tada ƙura a zauren Majalisar Dattawan Najeriya, inda har ta kai Majalisar Dattawa ta dakatar da Sanata Abdul Ningi. Sai dai al'amarin ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasar nan, musamman mutanen Arewa. Sai dai wasu suna cewa sanatocin Arewa ba su da amfani tunda sun gaza hana dakatar da Sanata Abdul Ningi. Abin kaico, wasu daga cikin sanatocin Arewa su suka yi ruwa suka yi tsaki gurin dakatar da Sanata Abdul Ningi. Sanatocin sun haɗar da Garba Musa Mai Doki, sanata mai wakiltar Kebbi ta Kudu, da kuma Sanata Muhammad Sani Musa, sanata mai wakiltar Neja ta Gabas. Wannan sanatoci sun baiwa al'ummar yankin Arewa kunya, kamar yadda 'yan Arewa suke rubuta a shafukan sada zumunci cewa waɗannan sanatoci sun yi abin kunya, domin a yankinsu ne aka fi satar al'umma da kashe mutanen da basu ji basu gani ba, wanda ya kamata su mai da hankali a majalisa gurin kawo wa yankinsu tsaro, amma sai suka bige da dakatar da sanata ɗan yankinsu na Arewa. Masana da dama suna ganin tiriliyan 3 nan da aka yi cushenta ta kai a magance dukkanin matsalolin tsaro da Arewa take fuskanta, amma waɗannan sanatoci ba su duba haka ba, sai suka zamo tamkar 'yan amshin shata. Amma kuma daga Kano, Sanata Kawu Sumaila ya yi yunƙurin goyon bayan Sanata Abdul Ningi, inda shugaban majalisar ya yi masa gargaɗi mafi kaushi da cewa idan ya ƙara saka baki a batun Sanata Abdul Ningi, shi ma za a dakatar da shi. Zauren majalisa zaure ne da yake tabbatar da ƙudurorin da za su taimaki talakan Najeriya. Amma ina aka yi wa aragaya? Abin tambayar, yaushe ne shugabanninmu za su gyara har su gyara ƙasar? Sunana Muhammad Bello Galadanci.